Na ga maza da dama suna complain akan matsalan kankancewar gaba. Za ku ga namiji lafiyayye, amma kuma za ku ga gaban shi ya koma ɗan ƙarami, wani lokacin kamar na ƙaramin yaro gaban shi ya koma. Duk da akwai matsaloli da dama da suke haddasa wannan damuwa ɗin. Wasu matsalolin suna da alaƙa da matsalolin sanyi, wasu matsalolin kuma suna da alaƙa da matsalolin basir, wani lokacin kuma wasu matsalolin suna da alaƙa da yanayin ƙibar mutum. Idan mutum yana yawan ƙiba ko musamman mutum yana yawan tumbi, to za ka ga yawanci gaban shi yana koma ɗan ƙarami. To ga wani magani wanda malaman musulunci suka kawo, wanda kuma maganin nan yana da inganci sosai, yana da ƙarfi sosai, musamman ga wanda suke fama da matsala ta ƙanƙancewar gaba. Wannan haɗi ne mai ƙarfi wanda za a iya yi, kuma haɗi ne na shafawa, amma ana so mutum ya tabbatar bai da matsalolin infection, wato matsalolin sanyi. Ga wanda suke fama da wannan matsala ɗin, sai su nemi waɗannan abubuwan guda uku. Wannan da kuke gani man zaitun ne wanda ake cewa olive oil, wannan kuma garin hulba ne wanda ake cewa fenugreek seeds powder, wannan kuma kumfar maliya ne wanda ake cewa kotulbon ko kuma zabadul bahar ko kuma lisanul bahar. Kumfar maliya da muke cewa da Hausa. Ana samun garin kumfar maliya kamar rabin ƙaramin cokali, sai a samu garin hulba kamar rabin ƙaramin cokali shi ma, sai a samu zaitun kamar ƙaramar kwalba, sai a haɗa. In aka haɗa shi, sai a saka shi a rana. Kamar misali aka ɗebi wannan rabin ƙaramin cokali, sai a ɗebi wannan ma rabin ƙaramin cokali, sai a zuba a cikin wannan man zaitun ɗin. Idan aka zuba a cikin wannan man zaitun ɗin, sai a jijjiga shi. In aka jijjiga shi, sai a samu rana, sai a bar shi a rana. Da safe lokacin da rana ta fito ta yi ƙarfi, sai a sa shi a rana. Da yamma sai a ɗauke, a sa shi a rana, da yamma sai a ɗauke. Haka kullum za a ke man rana tana dukan shi sosai har sai ya yi kwana 7 kenan. Idan ya yi kwana 7, to ya kammala haɗuwa kenan. Shine wannan mutum zai ke shafawa safe da yamma a gaban shi. Safe da yamma, safe da yamma namiji zai ke shafa wannan haɗin. Safe da yamma, safe da yamma. Aƙalla zai ke shafa wannan a tsawon kwana 15 zuwa kwana 25. Amma da yanda malamai suka kawo cewa daga kwana 5 namiji yana iya fara ganin sauyi a jikin shi zuwa kwana 25 ɗin. Amma mutum ya tabbata bai da matsalolin infection, wato matsalolin sanyi, sai tukuna sai yana amfani da wannan. Amma in dai kana da matsalolin sanyi da tumara, ko kuma akwai wani matsala ta mara da take damun ka, to gaskiya ba lallai maganin ne ma aiki yadda ya kamata ba. Ko kuma wanda suke buƙatar haɗaɗɗe suna iya mana magana, ko kuma na sha, ko kuma na shafawa, ko kuma na matsalolin sanyin. Wannan dai gashi nan mun faɗi yadda ake haɗawa da waɗannan abubuwan guda uku: kumfar maliya, man zaitun, garin hulba. Ana amfani da shi ne tsawon kwana 25, sannan mutum yana iya ganin canji daga kwana 5 zuwa kwana 15 insha Allah. Sai ku tura 'yan uwa domin su amfana.